A rana ta uku ta bikin kamun kifi na ƙasa da ƙasa da ke gudana a garin Argungu, an gudanar da hawan daba cikin ƙayatarwa, lamarin da ya ɗauki hankulan dubban jama'a tare da nuna ɗimbin al'adun gargajiya na yankin. Hawan daban ya haɗa da masu hawan raƙuma, dawaki da jakuna, inda aka baje kolin martaba da tsarin sarautar gargajiya. An kuma ƙawata taron da bushe-bushe, kaɗe-kaɗe da wasannin al'adu, ciki har da tawagar 'yan bori da sauran ƙungiyoyin gargajiya da suka ƙara wa bikin armashi. A yayin bikin, mun zanta da ɗaya daga cikin tawagar uban ƙasar Yaldu, wadda ke cikin masu hawan doki, ta bayyana farin cikinta bisa damar da aka ba su na nuna al'adunsu a bainar jama'a.
Hajiya Aisha, gashi yau da nufin Allah za a yi hawan daba. Ko za ki iya bayyana mana maƙasudin wannan hawan daba da za a gudanar a yau?
Maƙasudin hawan daba da za a yi a ranar yau, Allah ya gwada mana a ranar yau Juma'a. Muna fatan duka musulmi waɗanda suka zo, Allah ya maishe su gida lahiya. Kuma kowa Allah ya maishe shi gida lahiya. Hawan daba a gargaje na gargajiya na gado ƙasar Argungu da Kabawa suka gada, muna ƙarƙashin Kabawa mu 'yan dalili. Nan mun taho cikon taron su da suka gayyace mu, Allah mai komi mai komi da ya kawo mu. Ga mun taho cikon umarnin hawan daba tare da muna baya ga mai arewan Yaldu. Duka gaba ɗaya ƙasar arewa gaba ɗaya.
Kina cikin waɗanda za su hau doki?
Ina cikin waɗanda za su hawan daba.
Ke ɗaya ce mace wadda za ta hau doki ko akwai wasu waɗanda za su hau?
Ina ciki, ni ta mai arewan Yaldu baya garai ya naɗa ni matsayin masarautar a gargace shugaban maganin gargajiya ƙasa ta arewa, ni Aisha da an ka naɗa ni.
Na'am.
Irin wannan bikin na ƙarfafa haɗin kai da zumunci a tsakanin al'umma. Kazalika, basaraken yankin ya nuna jin daɗinsa bisa yadda jama'a suke bayar da cikakken goyon baya da mahalarta mai yawa. Ya ce hakan na nuna yadda al'adu da tarihi ke haɗa muhimmanci a zukatan al'umma. Wannan bikin karo na 61 da ake gudanar da shi, kuma masana sun jaddada cewa ya daɗe yana gudana a Argungu, inda ya zama ɗaya daga cikin manyan bukukuwan gargajiya mafi tarihi da shahara a arewacin Najeriya. Daga Argungu, Aminu Garba, Birnin Tudu.